Assalamu alaikum jama'a, an wuni lafiya, ya komai, ya gajiya? Jama'a, na zo ne mu yi magana saboda na fahimci cewa magana ta Allah, babban matsalar Najeriya arewa ne, sannan 'yan arewan mu ne. Mu ne. So ya zama wajibi mu tashi mu yi karatun ta natsu, mu gaya wa kanmu gaskiya. Magana ta farko shine mutanen da za su dinga gaya mana cewa mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, bi ma'ana su ba haƙurin suke yi ba. Suna gaya mana mu yi haƙuri, banditry da kidnappers da Lakurawa suna sace mutanenmu, suna kashe 'yan uwanmu da ƙannenmu da yayunmu, suna azabtar da mutanenmu, ana kama mutane ana kai su jeji ana neman ransom kafin a sako mutane. Meanwhile ransom ɗin nan ma babu shi, mutane ba kuɗi, mutane yunwa ma suke ji, abinci suke so su ci. Wayannan mutanen ba su da imani, ba su da tausayi. Ni ban san me ke damun matsalar mutanen shugabannin Najeriya ba, saboda ni a tunanin shugaban Najeriya ba ma mugaye ba ne, suna da taɓin hankali. Ni a gurina ba mugunta suke ba, kamar akwai ciwo a kwakwalwansu, saboda in ba da ciwo akan kwakwalwanka ba, ta ya za a yi a ce wai ka kwashi dukiyar Najeriya, ka je Cairo, ka je Saudiya, ka je America, ka je Dubai, ka je Ingila, ko ka sai gida, ko ka gina shopping mall, ko ka gina estate, ko me yasa ba za ka gina a ƙasar Najeriya ba? Oh, kana tunanin kada ka sauka EFCC su biyo ka? To EFCC ko da sun biyo ka, in ka saci biliyan 100, belin ka kawai miliyan 100 ce zaka biya, shikenan. Kamar mutum ne ya saci miliyan 1, sai a ce kawo ₦10, ita ce beli. So tunda abin kuma da mu yan iska, ba damuwa, ku sata kuɗin ku zo ku muna gini a gida mana. Ku saci kuɗin ku gina mana gida. In kuka gina kamfani a gida, ko ba komai za mu samu kannan mu da yayin mu su dinga samun aiki a wannan gurin, su ci da kansu. Dukiyar mu ce, amma kuma da mu slaves. Yanzu ba ma slaves kuke son ku mai da mu ba, so kuke ku dinga amfani da jinin mu, mutanen mu suna mutuwa. Hatta kai ta kawo yanzu idan mutum ya mutu ma a wannan abun ba ma ya making news. Kuma iya arewa kawai ake wannan rainin hankalin. Wai abin da zai baka haushi kuma, cikin waɗannan talakawan da suke kukan kishirwa da ciwo da kunci da bala'i, wai kuma ciki ne idan aka ce gwamnatin Tinubu ta kama El-Rufa'i ta rufe, wai zaka ga wai a cikin waɗannan talakawan da suke a sako. Ina ruwanka da an kama El-Rufa'i? Da El-Rufa'i da Tinubu da duk mugaye ne. Da an ba El-Rufa'i ministan power din da ya nema a bashi, da zaka ji ana bala'i da shi yanzu? Su Atikun, suwaye ne, suwaye ne da suka an gaya muku ku suke so? These people, they are greedy of power. They just want to power. They just want to be having that siren. Ku kuma ba ku da hankali. See, bari in jawo ina matasa na Najeriya. Ya kamata mu fara engaging into wannan politics din. Allah da ikon sa wannan hanyar ce kadai hanyar da kake a matsayinka na dan talaka zaka iya ka je ka sai form ka fara neman takara, kuma in ka samu ka ci ka zamu. Wannan position din na gwamna bai maka girma ba. Daga ɗan shekara 25 abin da ya sama, you can contest for governor. Wannan kujerar ta sanata bata maka girma ba. Wannan kujerar ta house member bata maka girma ba. Ba abin da ake a gurin, na rantse da wanda ya halicce ni, mulkin mata biyu a cikin gida, kai mulkin mace ɗaya a cikin gida a matsayinta na matan aure, wallahi ya fi wahala akan mulkin Najeriya. Najeriya wannan gurin da yake da division of power, akwai president, akwai vice president, akwai ministers, akwai senators, akwai house members. Ministers din ma wasu fa akwai na state, akwai na federal, karamin minista da babban minista. In ka dawo state level, akwai governor, akwai deputy governor, akwai speaker, akwai House of Assembly na state, akwai babban SA, akwai karamin SA, akwai commissioner, akwai chairman, akwai councilor. Kowannen su fa yana play role ne, saboda yana kowannen su yana da position din da ya kamata ya play role saboda a samu achieving abu daya. It's a collective effort to achieve one goal. To wai wannan mulki na da wahala shine Zohran Mamdani, mayor na New York, yake yin ayyukansa yadda ya kamata, kuma yana samun time ɗin da yake fita yana buga ball. Da wahala shine kake ganin shugaban ƙasar Rwanda a Paul Kagame yake achieving abin da yake achieving? Da wahalan mulki? Da wahalan mulki shine Ibrahim Traore yayi achieving abin da ya achieving a shekara 2 ne ko 3 ne, tun daga 1960 har abin da ya kawo 2024, ba a samu ci gaban da Ibrahim Traore ya kawo ba daga 2024 zuwa yanzu. In an yi magana, Ibrahim Traore bai fi ni shekaru, ina ganin bai ma kai shekaru na ba. Zohran Mamdani shi wannan bai ma kai shekaru na ba, confirm. It's no hard. Sannan mutanen nan tsofaffin nan da suke mulkin mu kansu ba komai a ciki, lokacin ya riga ya wuce. Ka je ka duba, ko yanzu na baka assignment, duk inda yaro yake rike da wani kambu na mulki ya fi. So.
So idan duk inda yaro yake mulki ya fi performing, performance nashi is better akan tsoho. Me yasa zamu dinga barin tsofaffin nan da suke shekara 70, shekara 80, wani ma ba zai ƙara iya shekara 5 ba? Allah ne masani wa ne zai mutu yau ko gobe, mutuwa ta kan iya faɗuwa kan kowa. But in an ideal way of thinking, wanda yake da shekaru da yawa is expected to die kafin wanda yake da ƙananan shekaru. Mutanen nan babu tabbacin za su iya ƙara shekara 10 a duniya, amma muna barin su suna mess up da duniyar da muke da shekara 30, 40 kafin mu bar duniyar nan. Engage into this politics. Idan kana tunanin, okay, ai ban da kuɗi, ka fito da manufofinka. Aka zaɓi Buhari, aka wa Buhari donating kuɗi, balantana kai. Aka wa mai kuɗi donating kuɗi, balantana kai. Ni na ce muku zan fito takarar. I don't have the money to contest, but I have the mind, I have the integrity. Za ka yi gida naka can ban da tsoro, ya za a yi tsoro? Na yi aikin soja Land Army, na yi aikin soja Air Force shekara 7, ya za a kai tunanin ina jin tsoron ka, bloody civilian da ka? I'm not scared of you. I am only scared when I know I'm wrong. When I'm not wrong, I don't get scared of nothing. That's how it should be. That's how it should be. And at the end of the day, ka ji tsoro an kashe ka, baka ji tsoro ba an kashe ka, is it no better than for you to work hard so that ko da an kashe ka din, wanda yake zuwa baya zaka gina masa? What is the purpose that ka zauna kana tunanin kada a kashe ka, amma kuma yunwa ta zo ta kashe ka? Ka zauna kana tunanin kada a kashe ka, amma kuma banditry sun zo sun kashe ka. Ka zauna kana tunanin kada a kashe ka, amma kuma Boko Haram sun kashe ka. These motherfuckers are not ready su ba mu abin da ya kamata su ba mu wanda yake haƙƙin mu ne. What is wrong with our Nigerian leaders? Nigeria may literally be the most terrorist country right now, and we have leaders. So why are the leaders? What is the work of leaders? The work of food a cikin ciki ya ma maganin waku. Ka ci abincin, still kana jin yunwa, me amfanin cin abincin? Ku kuma sai bala'in bakin tsoro. In an ce muku mu fito, ba da faɗa da makami ba ko da ihu, no, in a legal way. In a legal way. Me yasa ba za mu fito mu dinga engaging kanmu? Idan kai yaro matashi ne, a tambaya cikin unguwa aji, kana da tarihi mai kyau, kana da son gaskiya, kana da taimakon jama'a, kana da son ci gaban jama'a, a zo a taru, kowa ya taru amma donating, a saya maka form, ka je kai takara. Idan ka zo gurin takarar nan, waɗanda suka saya maka form su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa lalle lalle an baka abin da kai deserving. Idan kawo mulki ka mana ba daidai ba, za mu saukar da kai after 4 years. Is it not better we should keep on fighting in a legal way har mu samu mu canza gwamnatin, akan kullum muna kwance Allah ya kawo mana dauki? Wa ya ga maka akwai wata ƙasa ƙwaya ɗaya da addu'a ta canza ta? Tunda ake du, in fact, in ma baka sani baka sani, addu'a ba ta aiki. Da addu'a tana aiki, da Boko Haram ta ƙare. Da addu'a tana aiki, da bamu samu banditry ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu kidnappers ba. Da addu'a tana aiki, da bamu samu Lakurawa ba. Da addu'a tana aiki, da yanzu kayi kuɗi. So nawa kake addu'a Allah ya baka kuɗi, ina kuɗin? Amma waɗanda ba sa ma addu'an suna aiki suna samu. Ko tashi tsaye ku yi aiki. Kullum sai dai a barku da Allah ya canza mana. Allah ba zai canza ba, ni na faɗa. Allah ba zai taɓa canja wannan bala'in da ke faruwa ba, saboda ba Allah ya kawo mana bala'i ba. Wasu 'yan iska ne suka tsiru suka zo suka tara mana bala'i. Za mu zo mu yi facing abin ne, mu dinga yakar abin, sai mun samu mun tabbatar mun kawo kanmu zama lafiya. Shine kawai. Allah ya baka hankali da tunani da zama lafiya da kwanciyar hankali da ƙwaƙwalwa mai kyau, amma ka dawo baka tunani, kullum kana faɗin Allah ma magani. Ka ga mun mutum ƙwaya ɗaya wanda Allah mai maganin matsalar da yake fama da ita a rayuwar duniya. Duk matsalar da kaga ana maganinta da addu'a, to dama ko tun can farko ko ba addu'an sai an yi maganinta. Matsalan duniya matsala ce wacce ake aiki. Baka addu'a gida ya gina kanshi, baka addu'a in kana jin yunwa cikin kai samu abinci, baka addu'a kai aure. Tashi kake ka nemi kuɗi. Kai, duk da Saudi Arabia da ake tafiya da sunan aje ayi ibada, ba a zuwa gurin da addu'a, sai ka biya kuɗin hajji. Idan baka biya ba, sai wani ya biya maka. Duk bala'in zaman ka musulmi, Saudi Arabia ba za ta baka kujera hajji kyauta ba, sai in ka wani abun taka rawa an gani, shine za a ce an baka kujera. Me yasa a koda shi kullum kuke ɗaukar laifi kuna ɗora wa Allah ne? Kullum kuka tashi Allah ne ya kawo. Ya gaya maka Allah ne zai kawo ma ciwo? Allah ne zai kawo ma illa a rayuwa? Sauran ƙasashen duniya da ba sa ibada, Allah ya ba su tsari saboda sun ɗauki hanyar da za su gyara ƙasar su. Kai kuma kullum kana nan kana addu'a, kana faɗin Allah ya kawo gyara. Ya ga maka Allah zai kawo gyara? Mu yi bet da ni da kai, daga yanzu har ranar da zaka mutu Allah ba zai kawo gyara ba akan matsalar da take faruwa in ba ka tashi ka gyara ba. Yara matasa, dan Allah dan Annabi, mu fito kwanmu da kwarkwatan mu mu shiga siyasa. Wallahi babu ta inda zamu iya maganin wannan matsalar sai shiga siyasa. Akwai wani yaro dan shekarun mu haka da ya fito takarar gwamna Adamawa. Wannan yaron ya burge ni. Yara matasa, vibrant yara, ga sunan wasu in suka fara magana kana gani yadda suke magana kan suna da confident, sun san abin da suke yi, amma na banza.